Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. So a yau za mu yi maganganu wato akan wannan babban mawaƙi da kuke gani, wato mai suna Hamisu Breaker, wanda aka fi sani wato da sarkin waƙa wato ta ɓangaren soyayya. Wato yanzu yanzu ne wani babban labari ya shigo mana, musamman ma dangane da wato al'amuran yau da kullum, musamman ma wato a ɓangaren samun ɗaukakar da wato Hamisu Breaker yake da ita. Wato hakan ne yasa wato ya samu cincirar da mata waɗanda suke ta layi kuma suke ta dandazo, wato dangane da cewa suna ta fama dangwala mishin liking da kuma comment, dangane da cewa wato suna so wato ya yi wuf da su, da Hausa wato ya aure su, ya higa da su daga ciki. Wasu da yawa sun ga cewa ya kamata a ce tabbas a ce Hamisu Breaker ya samu matar da zai aura tun yanzu, domin dukkanin abokansa da kuma sa'anninsa wato dukkaninsu sun riga sun yi aure, kuma shi har yanzu wato ba da takamaiman budurwa guda ɗaya wacce ya kamata a ce ya samu ya aura kuma ya yi wuf da ita. Sai da a yanzu lokaci ya riga ya yi wanda ya kai ga cewa wato ya ware wasu 'yan mata guda uku zuwa huɗu wanda ya tabbatar da cewa wato su yake so, kuma su yana da tabbacin cewa idan bai aure ɗaya daga cikin su ba, to fa sai dai ya aure su baki ɗaya. Sai dai wato akwai wasu 'yan uwansu wato mawaka waɗanda suka ta tattofa albarkacin bakin su, inda suke ganin cewa kamar wato hakan da ya ɗauka kamar bai daidai ba, kuma suna ganin cewa wato kamar wato bai kamata ce ya auri wato 'yar uwarsa wato mawaƙiya ko kuma wato 'yar fim ba, wato kamar wato idan yayi haka kamar ba shi da basira, ko kuma wato akwai lauje cikin naɗi, ko kuma wato ita jarumar ta haɗa shi da wani bokanta ko kuma malaminta, inda wasu da yawa suke ganin cewa yanda tauraruwa Hamisu Breaker take haskawa bai kamata a ce ya auri wato jaruma ba, domin dama ai dukkanin wata jaruma ko kuma wata mawaƙiya wato akwai wani ɓoyayyen sirri a tsakaninsu da ita. Sai dai akwai wasu manya-manyan mawaƙa da kuma manya-manyan jarumai, musamman mata ɓangaren matan da kuma ɓangaren mazan, inda suka tattofa albarkacin bakin su, inda suka yi zage-zage kuma suka yi ta cece kuce dangane da wasu abubuwan. Sai dai kafin nan, ina mutanen da suke yawan ɗaukar namba mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel domin su ma su dinga ɗora shirye-shiryen su kamar yadda muke ɗorawa. Sannan kuma ina sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙinsu su suna, su ma su zama celebrities a faɗin duniya a dinga neman su. Ku sani cewa za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe muku sabon YouTube channel. Sannan ina waɗanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko kuma program ko project ko wani abu makamancin haka. Ku sani cewa ku kanku domin ku yi suna kuma a san ku a duniya ku zama celebrities, za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. So sannan kuma bugu da ƙari na 'yan kasuwa waɗanda suke so za mu tallata musu kasuwancinsu a faɗin duniya. Ku sani cewa ku kanku lokaci ya riga yayi, ga wanda yake buƙata za mu yi mihi talla, zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Sannan ina masu magunguna na gargajiya waɗanda suke so za mu tallata musu hajojinsu. Ku sani cewa ku kanku akwai mutane da yawa waɗanda suke buƙatar irin magungunan ku. Sannan kuma ina malamai magada annabawa wanda kuke iya cire aljani ko aljana daga cikin jinsin ɗa namiji ko jinsin ƴa mace. Ku sani cewa ku kanku akwai dubunnan mutane waɗanda suke buƙatar wato magunguna irin naku. Ga wanda yake buƙata mu tallata mai baiwarsa kuma hajarsa a faɗin duniya, zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Sai dai amma dan Allah da Annabi, dukkan wani wanda ya san ba ɗaya daga cikin abubuwan da muka faɗa yake buƙata ba, dan Allah kai ya ƙoƙarin ɗaukar lambar mu ya kira mu ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp ɗin. A gurguje bari mu koma ainihin abin da ya jamu wato ɓangaren wato mawaƙa, ko kuma mu ce wato ɓangaren babban mawaƙi wato Hamisu Breaker, inda ake ta raɗe-raɗi kuma ake ta jita jita dangane da cewa wato zai auri mata huɗu a lokaci ɗaya. Inda wasu da yawa sun tabbatar da hakan, wasu kuma ba su yarda da hakan ba, inda wasu da yawa suke cewa ba guda huɗu ba ne, wato guda uku ne. Tabbas maganganun suna da matuƙar yawa ko maganganun suna matuƙar bai mutane mamaki, inda wasu da yawa suke ganin cewa tamkar Hamisu Breaker wato an mihi asiri ne, wato in ba asiri aka yi ba babu ta yadda za yi wato ce zai auri jaruma ko kuma wato mawaƙiya. Musamman ma mawaƙiya ma, inda wasu da yawa suke ganin cewa wato 'yar fim, inda suke ganin cewa kamar hakan bai dace da ba kuma ba girman sa ba ne. Sai dai wato ta bakin jarumin wato shi Hamisu Breaker, inda ya kawo dalilai masu ƙarfi, inda yake cewa dalilin da yasa zai auri wato jaruma yana ɗaya daga cikin wato halayen wato mutane masu haƙuri ko masu tawakkali da kuma sanin ya dace, kuma yana zai sa wato mutane, musamman ma wanda suke yi wa kallon wato jarumai mata da kuma maza wato mutanen banza, zai sa wato a tabbatar da cewa su ba mutanen banza ba ne. Sannan kuma hakan zai ƙara janyo hankalin wato jarumai mata da kuma jarumai mazan domin su ƙara haɗe kansu, wato domin a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Kuma zai ƙara tabbatarwa da cewa wato za su dinga aurar junansu, kuma hakan zai ƙara danƙon soyayya da danƙon shaƙuwa, kuma ba zai sa wato a dinga yi wa juna wato.